Bayanin da shi ya kashe shi da hannunsa.
Ya kuke da shi wanda ake zargin?
Yaya ne a gurin matata, uwa ɗaya uba ɗaya. Da ya ɗauki nauyin wannan abun gaba ɗaya a kansa. To daga baya sai ce akwai fa wanda ya sa shi wannan aikin. Wani uban gidansa a nan Ƙofar Waika, to shine ya ce masa ya nemo masa yaro daga kan shekara 3 zuwa 4. Amma baya son kowanne sai jininsa. Sai yake tambayar shi me zai yi da shi, sai ya ce yana son ƙwaƙwalwar yaron ne da hanta.
Subhanallah.
Zai ba shi miliyan 5 da fili wanda in zai sayar zai kai darajar miliyan 50. Sai shi uban gidan na ya ce ya nemi miliyan 5 a gurina. Har aka je dai aka kai ga an tono gawar yaron a can kusa da layin gidan shi mutumin uban gidan nashi mai suna Alhaji Shehu.
Ta wace unguwa?
Daidai Ƙofar Waika, amma kuma ɓangaren unguwar Daɓai.
A wani hali aka samu gawar shi wannan yaro naka?
Halin da aka same shi ma already ma har ya riɓe ma, kusan kwanansa 31 da ɓatar. Kuma sun ce tun ranar da aka ɗauke aka kashe shi.
Sun ciri wani abu daga cikin nasa ne kamar inda shi ɗan uwan matar ta kai faɗa, ko kuma ba su kai ga aikata hakan ba?
Cewa suka yi sai ya kwana 30 sannan za a cire abin da za a cira. To amma a lokacin da aka ba mu gawar an je Aminu Kano an yi gwaje-gwaje, sun ce wannan abubuwan fa ina tunanin an ciccira fa.
Shin ya faɗi abin da zai da wannan ƙwaƙwalwa ta yaro da hantarsa ko bai faɗa ba?
Gaskiya mu dai bai faɗa mana ba, sai dai da yake hukuma suna can suna bincike akan lamarin. Kana magana da Isa Adam.
Mahaifin wa?
Adam wanda aka fi sani da Sultan.
To me ya faru, Malam Isa?
Ya abin da ya faru, ina kasuwa ranar 23 ga watan Disamba, sai aka kira ni aka ce min ba a ga yaro ba. So ina kasuwa ina ganin abin kamar wasa haka, kamar za a gan shi dai haka. Har dai na dawo hankali na ya kasa kwanciya, na dawo gida. Sai na ji ana yi min jaje haka. To daga nan dai sai zuwa washe gari sai na je police station haka, sai na yi report da ofishin Hisba na nan Dawanau. Daga nan sai muka ci gaba da yin addu'a haka. To Allah da ikonsa sai daga baya can wajen kwana kusan 20 ma sai aka kira ni da waya private number. Sai ake sanar da ni mu ne muka sa aka ɗau ɗanka. Sai na ce to yanzu ina mota amma ku yi min afuwa in na sauka kaɗan sai ku kira. To ina sauka haka dai da ƙasa da 'yan mintuna dai ba yawa haka. To sai aka kira ni sai ƙara fa maimaita wannan kalmar, mu ne muka sa aka ɗau ɗanka. Na ce subhanallah. Sai ya ce to saboda haka miliyan 2 za ka ba mu. Sai na ce ni da bani da ko 10,000 ina zan samu miliyan 2, a dai mun afuwa. Sai aka kashe waya haka. Sai aka ƙara kira na. To ba a samu dai matsaya ba, ranar mun yi waya ta kai wajen sau biyar haka. To a daren sai na ƙara komawa police station ɗin Dawanau, sai na sanar da su ga halin da nake ciki. Sai suka rubuta jawabai na haka. Bayan sun ɗauka sai suka ce to yanzu akwai yaron da za su haɗa ni da shi da safe za a bincika, tunda private number ce ba number. Washe gari na dawo nan dai ni ne har kusan ƙarfe 2 a police station ɗin, sai suka kawai aikin nan kamar ba nasu ba ne. To sai suka tura ni anti kidnappers can Bankroft. To na je sai nake musu bayani haka, daman dai akwai wani ɗan yayata da yake ya san shugaban gidan shi Osan. To sai ya kira yaransa sai ya haɗa mu da su ya ce ga nan duk abin da ya kamata a yi mana. To daga nan sai aka fara aikin haka. Sai suka ce za a tura da bayanan can Abuja, za a buɗe private numbers.
No.
To bayan kwana 3 haka na samu labarin wani yaron haka da aka kashe, sai na je na duba dai na ga ba nawa ba ne a Aminu Kano. To sai na biyo ta gurin sai suka ce min to kai ga bayanan ka ma ya fito sun turo mana daga Abuja. To daga nan sai aka fara duba sub target ɗin da za a bi. Sai aka sa lambobi haka kamar guda uku, sai biyu suka fito. Aka ce ka san me wannan lambar? Sai na ce na san shi. Sai aka ce to ya za a mu je a zo da shi? Sai na ce a wannan issue ne tun da yayi wannan mai lambar nan na gane ɗan gida ne, gobe zan zo da shi. Nan dai nake tunanin ya zan bullo al'amuran. To sai na ɗebo mutane kamar mu shida haka muka yi. Amma dai duk da binciken da komai ban faɗa wa kowa ba. Daga suriki na sai wani abokina na faɗawa, sai malamin mu wanda muke a hannunsa. To daga nan muka je can MTD office muka jira suka ƙaraso. To aka fara bincike, to namba dai ana sawa za a gano, sai ɗayan aka sa nambar a wayar shi, sai wannan nambar ta private ta fito. To amma kuma ba suna. Sai aka ce ka sani wannan nambar? Sai ya ce wallahi bai sani ba. Sai aka ce to kai nazari dai. To ya nazarta dai ya kasa tunawa. To daga nan sai aka karɓi wayar sirikina, sai aka sa numbers kawai sai ta ba da suna. Sai aka ce ka san wannan? Sai ya ce eh na sani. Wa ya kuka da shi? Ya ce matata ce. Sai aka ce to wannan lambar da ita aka kira private number aka nemi miliyan 2.
To sai ce kawo ku ranar da aka sace yaron nan, daman ana rubuma haka sai ta fita ta batta a cikin gida, sai aka zo aka ɗauki wasu. To Allah da ikonsa shi wanda duk ya aikata wannan abun na gida ne.
To wa ake zargi?
Har lokacin ba wanda muke zargi. To sai dai sai suka irin sa alternate number ɗin nan na ainihin kashin layin, ka shigar ta kan wayar wani yaro yayan matata. Sai aka ga ai layin ya hau kan wayar shi. To nan dai bai yadda ba, sai ke cewa ai daman yana a wayar matar baban nasu. To abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai aka ba mu dama aka ce ku fita, tun da dai sub target ɗin nan ya fito a cikin gida, to ku je ku tattauna ku gano ya abin yake. To mun fito haka sai shi sarki na sai yake lallaɓa ɗansa mai suna Sagiru. Sai yake cewa haga yaron nan idan ka ɗauke shi, idan ka san wani abu akai, a zo a sake shi a irin kwane ko ina ne haka dai Allah zai bayyana shi. To Allah da ikonsa yaron dai bai amsa ma'aikata ba, a ƙarshe kuma sai ya amsa wa mahaifinsa. To bayan mun yi sallar azahar haka mun fito daga masallaci, sai ya kira ni sarkin na ya ce to ba abin da zan ɓoye ma. Dan malam dai shi ne ya ɗauki waya kuma shi ne yake sa hannu akan wannan lamari. To amma ya ce yaro ma ya mutu.
Subhanallah.
To daga nan jikina sai ya sanyi, sai ce to saboda haka abin da nake so da kai mu je gurin wa'annan jami'an tsaro mu danƙa shi, in ma kai shi za su kai shi. Da muka dawo sai muka kasa bayyana musu wannan abin da mu muka sani. Suka ci gaba da yin binciken su dai ƙarshe sai zargin su ya karkata kansa. Da kansu suka ce ina yaro. To daga baya dai sai yaron ya amsa cewa shi ne wannan ya ɗauki yaro, ai shi ne ya ɗauki wannan wayar. Sannan yaron ma yana da masaniya akan wannan fatan shi, sannan ma kuma ya mutu.
Shin misali su suka kashe shi a bayanin da ya ko kuma tsautsayi ne dai misali bayan sun ɗauke shi?
Eh, a bayanin da shi ya kashe shi da hannunsa.
Misali shi wanda ya kuke da shi, shi wanda ake zargin?
Wanda ake zargi yaya ne a gurin matata, uwa ɗaya uba ɗaya.
Akwai wani takun saƙa ne misali tsakanin su ko kuma dai kawai sharri ne na zuciya?
Babu takun saƙa ko kaɗan. Haka ni ma kuma babu ko kaɗan, dan ban taɓa zargin sa ba. Har da muka je gurin ban taɓa zargin sa ba. In ban da ya amsa da kanshi ko da wani ne ya ce min ba zan yadda ba.
Yanzu a wani hali ake ciki?
To halin da ake ciki sai washe gari haka mun taho aka zo nan hukuma suka ce sai suna so su ga wannan layin da aka kira ni da private, sannan kuma waya ma tana ina. To sai muka biyo nan kasuwar waya inda ya sayar, aka kama wanda ya sayarwa, shi ma layin aka zo nan gida aka ɗauke shi a ɗakin yaron. To daga nan sai muka bi inda aka ce an binne yaron. To muna shiga layin, to sai da ya ɗauki nauyin wannan abun gaba ɗaya a kansa. To daga baya sai ce akwai fa wanda ya sa shi wannan aikin. Kaji kaji akwai wani uban gidansa a nan ƙofar Waika, lokacin yana almajiri ma ya masa aiki kusan na shekara 2 a gidan. Haka kuma da ya bari ya koma kasuwa, yana in ya taso wani lokacin yana zuwa gidansa ya je su gaisa. To shine ya ce masa ya nemo masa yaro da kan shekara 3 zuwa 4 ko 2, amma baya son kowanne sai jininsa. Wai sai yake tambaye shi me zai yi da shi, sai ce yana son kwakwalwar yaron ne da hanta.
Subhanallah.
Sai aka ce to mu tafi gida, akwai matar babansu dama an kawo tun a ranar ma da zargin ya tabbata sai aka kulle ta ita, tunda layinta ne aka amfani kuma bata je ta yi report ba. To a lokacin sai muka zo muke ƙoƙarin ya za a fito da ita, sai suka ce ba komai tunda da ita wannan abin da ya ja mata report da bata yi ba. Shi kuma ashe shi ya ɗauke wayarta bayan tun a ranar da aka ɗauke aka kashe shi. Sai shi ubangidan na ya ce ya nemi miliyan 5 a gurina. To daga nan yaron yake cewa ai ba ni da kuɗi, ya san ni ciki da bai, gaskiya yayi yawa. Sai yake ce masa to nemi miliyan 2 dai duk tsiya dai zan nemo ta duk inda take in bayar, in ya bayi sai ya haɗa. To daga nan bayan kwana 2 da fasuwar abin ake ta shirye-shirye har aka je dai aka kai ga an tono gawar yaron a can kangon kusa da layin gidan shi mutumin ubangidan nashi mai suna Alhaji Shehu.
Ta wace unguwa?
Daidai ƙofar Waika, amma kuma ɓangaren unguwar Dabai.
To unguwa aka ɗauki yaron?
Nan Dungurawa ne, Dawakin Tofa Local Government ba.
Misali yanzu shi ɗan uwan matar taka da shi wannan ubangida nasa duk suna hannun hukuma kenan?
Suna hannun hukuma, eh.
Yanzu a wani hali aka samu gawar shi wannan yaro naka?
Halin da aka same shi ma already ma har ya riɓe ma. Tunda lokacin da aka samu tono shi kusan kwanansa 31 da ɓatar. Kuma sun ce tun ranar da aka ɗauke aka kashe shi.
Misali a bayanan da suka bayar sun bayyana cewa sun ciri wani abu daga cikin nasa ne kamar inda shi ɗan uwan matar taka ya faɗa ko kuma ba su kai ga aikata hakan ba?
Ɓoyewa yayi, cewa suka yi sai ya kwana 30 sannan za a cire abin da za a cira. To amma a lokacin da aka ba mu gawar an je Aminu Kano an yi gwaje-gwaje, To gwaje-gwajen dai shi wanda ya mun tsani zuwa wannan ɗin sun ce wannan abubuwan fa ina tunanin an ciccira fa.
Subhanallah.
Eh, amma dai a lokacin duk an ɓoye ne a matsayin sai ya kwana 30 za a cira. To amma tun lokacin da aka wargaje ka san sai kusan sai ƙasusuwa da ɗan sauran wasu abubuwa haka.
Haka.
To sai amma sai Farfesa yake nuna min wanda ya gwaje-gwaje ya ce kaga nan kan kamar ma an yi pieces ɗin wani abu. Sai na ce eh tabbas daman sun ce wai ƙwaƙwalwa ake so da hanta. Dan shi yaron ya ma sanar da ni wanda ya mun jagorancin zuwa ga hukumar kuma malamin da ya ce a kawo wannan abubuwan an je an kamo shi.
Ɗan mai da kai baya kaɗan. Shi malamin nan ya ce wancan ɗalibi ko yaro nasa ya neman masa wanda yake ɗan uwansa ne ko kuma shi ma malamin yana da alaƙa da ku?
Shi ba mu san shi ba. Ni ban ma san an kama shi ba sai da nake samun labari. Shi wanda ya ce wannan ya samo masa ɗan uwansa na jini, wannan uban gida nashi shi ne wanda ya ce hakan. Zai ba shi miliyan 5 da fili wanda in zai saya zai kai darajar miliyan 50.
Ok, in ya samo masa yaro wanda yake ɗan uwansa ne.
Eh, kaji to yanda suka yarjejeniya. To kuma Allah da ikonsa addu'a dai tunda har gaba ɗaya issue ɗin ba na ma a mafaranta ba ne ba. To daga baya suka yi wannan abun kuma Allah da ikonsa asiri ya tono.
Shin ya faɗi abin da zai da wannan ƙwaƙwalwa ta yaro da hantarsa ko bai faɗa ba?
Gaskiya mu dai bai faɗa mana ba, sai dai da yake hukuma suna can suna bincike akan lamarin.
Yanzu a ƙarshe me kake buƙata ga mahukunta dangane da wannan lamari?
Abun da ni ba da abin cewa kawai dai ni ina buƙatar dai a yi hukunci na adalci ne, shi ne kawai buƙatata.
Wane kira kake da shi ko wace shawara za ka ba wa magidanta musamman kan sanya ido a kan 'ya'yansu la'akari da wannan ibtila'i da ya faru da ku?
To shawarar da zan baiwa dukkanin wani magidanci, duk da dai ni a wannan lamarin na ɗauka dai cin amana ne, bana zargin matata ko ta yi sakaci ko ta yi wannan, tunda hasali duk matar da aka ce ta duba yaro misalin ƙarfe 11 na safe da fitowarsa bai kai awa ɗaya ba kuma hankalinta ya tashi ta ci gaba da neman sa, kaga ai ba za a ce an yi sakaci ba. To duk da dai akwai masu sakaci, ina ba su shawara su sanya ido. Kuma duk yanda kake da mutum musamman ka ga wa yaro alewa, magidanta ina jan hankalinsu da su kula da irin wannan al'amarin. Shin in ya ci da gawa mutum ya fara kiran yaron ka yana ba shi alewa, to ka sa ido sosai. Tunda ba abin da ake yaudarar yara da shi illa zo ka karɓi alewa. Tunda kaga wannan yaron ma kansa shi kansa yana yawan zuwa gurin shi baban nashi ya karɓi alewa haka lokaci bayan lokaci. Sannan kuma Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare gabanmu da bayanmu, dukkanin wani abu da zai firgita musulmi ko ya sa su a damuwa, Allah ya tsare mu.
Amin ya rabbal. Amin ya rabbal.
Allah kuma ya tsare dukkanin al'umma Annabi alaihi salatu wassalam.
Amin. Amin sallallahu alaihi wasallam.